Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. 'Yan'uwana ƙaunatattu, yau ita ce Lahadi ta biyar ta Faska. Karatunmu na farko wanda aka ɗauko daga Ayyukan Manzanni ya ba da shaida ga yalwar ‘ya'yan itace na ruhaniya da manzanni suke bayarwa domin dangantakarsu ta kurkusa da Ubangiji daga matattu. Karatun ya gaya mana yadda Ubangiji ya datse Bafarisi na da mai tsatstsauran ra'ayi, Shawulu na Tarsus, wanda ya tsananta wa ikkilisiya don ya ba da reshe mai ba da ‘ya'ya mai suna Bulus, manzo mai himma ga Al'ummai, mutumin da yanzu ya keɓe gaba ɗaya ga shelar bishara. Ko da Bulus ya koma Tarsus na tilas na ɗan lokaci, misali ne na datse kurangar inabi da Allah ya yi don ya ba da girbi mai girma, wato aikin da aka yi wa Al'ummai. A karatu na biyu na yau, Yohana a wasiƙarsa ta farko zuwa ga ikkilisiya ya bayyana cewa idan mun kasance da haɗin kai da Kiristi ta wajen ba da bangaskiyarmu a gare shi da kuma jawo ƙarfinmu na ruhaniya daga wurinsa, za mu iya yin biyayya ga dokokin Allah, musamman ma umarnin ƙauna. A cikin Linjila da aka ɗauko daga jawabin ƙarshe, Yesu ya yi amfani da siffar Allah na Tsohon Alkawari na kurangar inabi da rassa don taimakawa almajiransa su fahimci kusancin dangantakarsu da shi da kuma wajibcin kiyaye ta. Ba kawai malamai da almajirai ba ne, rayuwarsu ta dogara ga juna kusa da itacen inabi da rassanta. Hakika ta wajen yin amfani da wannan siffa, Yesu yana bayyana musu da kuma mu yadda dangantakarmu da shi ta zama. Wato ga saƙonnin rayuwa, muna buƙatar datsa a rayuwarmu ta Kirista, mu yanke daga cikin rayuwarmu duk abin da ya saɓa wa Ruhun Yesu da sabunta sadaukarwarmu ga aƙidun Kirista a rayuwarmu kowace rana shi ne nau'in datsawa na farko da ake sa ran daga gare mu. Hanya ta biyu na datsa ita ce aikatawa kanmu kai a kan mugun nufinmu, jarabar zunubi da ɓarna. Haɗuwa da mutane na al'adu da ƙabilai da addinai daban-daban a cikin unguwanninmu da al'ummarmu da al'adu daban-daban yana sa mu da yarda da Allah mu kawar da son kai, yanke hukunci da son zuciya domin mu iya ba da wasu a cikin hanyarmu. Birni mai sadaka na Kirista da buɗaɗɗiya. Yesu yana tsarkakewa da ƙarfafa mu ta wurin ba mu damar fuskantar gaba-gaɗi na hukunce-hukuncen Kirista, zafi da wahala, saɓani da wahalhalu waɗanda ya ƙyale su shiga rayuwarmu. Bari mu zauna cikin Kiristi kuma mu bar Kiristi ya zauna a cikinmu. Linjila huɗu duka sun koya mana yadda za mu zama almajiran Yesu na gaske da kuma yadda za mu zauna a cikinsa kamar yadda rassa ke dawwama a cikin babban kurangar itacen inabi da kuma yadda za mu zanna rayuwarsu daga cikin itacen inabi. Addu'o'i Na kai da wanda ikkilisiya ta sarrafa mana. Ya yawaita mu ci gaba da fuskanci Yesu ta sacrament na Eucharist mai tsarki da sacrament na sulhu, karatun Littafi Mai Tsarki na yau da kullum, da tunani da rashin son kai, ayyukan alheri na ƙauna, jinƙai da gafara, gafarar juna. Iri abubuwan nan za su nuna da cewa mu datsa da reshe wanda muna haɗe da Yesu. Mu yi addu'a. Ya Allah, ka taimake mu yi ‘'ya'yanka, don kulla yaumi mu ci gaba da ayyukan da za su faranta maka rai, su nuna ƙwarai da gaske mu naka ne. Ubangiji ya kasance tare da ku, Allah mai iko duka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki, ya sa muku albarka. Amin.
Yesu babban malaminmu, Yesu babban malamin.